Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 52. Hankalinsa ya ɗauke da hira su. Ban san nazar mayafin da na gani a saman kujera hanya fita ba. Na buɗe ƙofa na fice ko takalmi babu a ƙafata. Sai wanda na gani a ƙofar ɗakin na saka. Ƙarar rufe ƙofa ta suka je sannan suka farga na fita. Sai suka biyo ni da gudu suna kiran sunana. Sun ɗauka ɗakin ne na zan koma. Sai suka ga na fara sauka daga bene. Sai ba da sawo suka biyo bayana suna kiran sunana, amma kamar wata hajijiya, haka na riƙa sauri kamar zan kifa. Haraba na ci karo da Mimisko ta iso. Ita ma ina ga kiranta akai. Har tana tsayawa ta ɗauka zan yi mata magana ne. Sai ta ga na wuce ta fu'u kamar zan kifa. Sadiya, tsaya! Ki tsaya na ce, Sadiya! Ko sauraron ta ban yi ba. Mayafina a saman kafaɗata. Ina riƙe da ƙaramar jakata na bice da sauri kamar zan faɗi. Ban sani ba ko sun biyo ni, ni dai ina fita na fara sauri. Ina haɗa hanya. Har da gudu-gudu, ina hango bakin titi kawai na ga motar Yallaɓai ta shawo kwanar. Yanda na damfari inda zuciyata ke son zuwa, kowaye ya tsere ni ba zan tsaya ba, ko da alhajinmu ne kuwa. Ya wuce ni, ni ma na wuce shi. Da sauri sai gashi yana dawowa da baya da baya a motar, yana kiran sunana bayan ya soke gilashin, ko jinsa ban yi ba. Ganin ya tsaya da motar ya saka na saka gudu, ina zuwa bakin titi na saka hannu. Mai adaidaita na zuwa ba kowa a ciki, ya tsaya na shige ciki da sauri na ce, "Mu je rijiyar zaki, ka yi gudu da ni sosai." Haka na faɗa ina haki. Sai na juya baya ina ganin Yallaɓai ya koma mota. Ya yi da bas, kenan ni zai biyo. Ni kuma ina azalzala mai adaidaita da cewa yayi sauri. Kawai hango kaina nake yi a gaban Ma'u, inda zan makure ta sai ta kusan mutuwa. Ji nake yi kamar zan iya yin bindiga ni kaɗai. Tsaba halin da nake ciki na baƙin ciki da ɓacin rai. Kafin na fara kai su ƙara sai na ci uban Ma'u, saboda in hukuma ta shiga ciki da farko, ba zan samu damar cin ubanta da kyau ba. Gwara na fara nuna mata ina nan a Sadiyar da ta sani ban sauya ba. Kuma wallahi ni da zumunci da Ma'u har abada. Bai da sauran masu taya ta a kaina, Yallaɓai zai shiga tsakanina da su. Da ita kanta matarsa munafuka mai mai da alheri da alheri. Sai an tuhumo min ita a gidan uban wata ga Inna Mariya ta kawo min asiri. Wallahi ko sama da ƙasa ne za su haɗe, ba zan bar maganan nan ba. Wato maganin nan da Inna Mariya ta kawo min rannan, shine take magana a kai. Kinan lalle kakkare na mutum. Duk wannan abubuwan da suka faru Ma'u ce sila. Ita ta ba mu Anti Bahijja daman cin zarafi na. Shin wai da aka je asibiti an ce ne magani gimbiyar ta sha? Ba ɗaya fa, kawai ta tsane ni ne shi yasa take neman hanyar ci min mutunci. Banda haka ai ta san gimbiyar na da matsalar raunin mahaifa. Ko a can ma Abuja ta yi ɓari. Kuma ni da bakin Anti Bahijja na ji lokacin rasuwar mijin gimbiyar, ina faɗin ai an nema mata maganin gargajiya da matsalan ciwon maran da take fama da shi da ke sa ta ɓari in ta samu ciki. Amma yanzu sun manta, Ma'u ta zo ta ɓata ni, su kuma daman kamar suna jira sun far min da cin mutunci. To kuma ya zo ƙarshe, daga wannan ba za a ƙara ba. Muna tafi da irin gudun da mai adaidaitun nan yake yi, ni ba na gani. Ji nake yi kamar na karɓi tuƙin, gila na isa inda nake so a kan lokaci. Domin ji nake yi kamar ne tsuntsuwa na ganna a gaban Ma'u. Sai faman kiran waya ta ke cikin jaka ake yi, amma ban mu ta kai ba. A lokacin ni kaina ban san ainihin da nake ciki ba, amma zan iya cewa tunda uwata ta haife ni, ban taɓa jin irin ɓacin ran da nake ji a yanzu ba. Ban taɓa jin nauyin ƙirji da na zuciya irin na wannan ranar ba. Ban taɓa tsinta kaina a yayin fasata da fushi mai tsanani irin na yau ba. Abu ɗaya ke ƙara tafasa min zuciya in na tuna yau duk cin mutuncin da Anti Bahijja ta yi min. Ba kowa ya bata dama ba sai Ma'u. Ma'u fa ‘yar uwata ce da za ta iya tsaya min da jikinta da aljihunta in ta ga wani zai cutar da ni, wani ko zai ci zarafina. Amma sai ga yau ita da kanta ta bada damar da aka tare aka ci zarafina, aka zagi dangin mahaifiyata da take ƙasa, bata san ma abin da yake faruwa ba. Ban san ina hawaye ba sai da na ji ɗigarsa a saman hannuwana. Ban san ina kuka ba sai da na ji zuciyata na wani irin zafi. Zafin kuma sosai, kamar sheɗata za ta ɗauke min. Sai da na fara numfashi sama-sama saboda halin da nake ciki. Ina tuna labarin da ta je ta ba mu Anti Bahijja. Wani tsohon labari ne da mu ma muna yara ƙanana ma aka yi. Da girman mu labari muka ji daga baya. Yayan mama Inna Mandiya, Allah ya ji ɗanta, mijinta ya auro wata bafulatana, an yi auren ba daɗewa ta fara rashin lafiya. Aka yi ta yawon magani. A nan ne aka ce wai asiri aka yi mata. Daga nan magana ta shiga gari, aka yi ta cewa Inna Mandiya ce ta yi mata asiri, ta kwanta jinya. Kwatsam kuma sai ta rasu. Bayan kuma mutuwar ta ba daɗewa, ita ma Inna Mandiya ta fara rashin lafiya na aljanu. A yanda mama ta faɗa mana ana tunanin gamo ta yi, shine da wannan rashin lafiyan ta koma ga Allah. Magana ta zaga gari cewa ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. Sama da shekaru amma mutane ba su ban maganar ba. An daɗe ana kiran gidan su mama da gidan 'yan asiri. Daga baya da mutane suka gaji suka daina. Ni kaina na manta da labarin abin da ya faru sama da shekaru 20, amma da yake ita ma munafuka ce, tana tuna da labarin. Shine ta zaunar da Anti Bahijja ta faɗa mata Domin ni ta tozarta ni. Ban san ma na buɗe murya ta ina kuka ba, sai dai mai adaidaitan da nake ciki ya juyo yana faɗin, "Hajiya, lafiya?" Na kalle shi amma na kasa magana, sai dan ni leɓe na na ƙasa da nake yi, kan na fashe da kuka. Tsaba yadda nake ji na a rikice, kamar na fita daga hayyacina. Wannan abin da aka yi min shine abu mafi munin da ya taɓa ɓata min rai tun aurena da Yusuf. Duk da an yi wasu a baya, amma bai kai wanda ni za a tozarta ni sannan a yi min mummunan azafi ba. Ko rasuwa aka yi miki hajiya, sai haƙuri, Allah ya ji kan musulmi. Shi ya kiɗan shi, shi ya rawar shi, amma ni ko kallo bai ishe ni ba. Ni kaɗai na san yanayin da nake ciki. Ba dama suna farko farko Rijiyar Zaki ne, gidan na bakin titi, da kin shiga layi kaɗan haka. Gani ne ma in na tsaya sai ya shiga da ni zan ɓata lokaci, ya saka na sauka a bakin titi. Na buɗe jakata na ɗauko masa wanke na bashi. Yana magana ban ji shi ba, domin tun na yi gaba. Hango kaina kawai nake yi a gaban Ma'una maƙure ta, ina dukanta. Ko zan ji kaɗan daga abin da yake taso min a ƙasan zuciyata ya ragu. Gudu da sauri sauri ina tafi a hanya, na ga wani ƙaton dutse, na ɗauka na riƙe a hannuna. Ina zuwa bakin gate ɗin ban jira komai ba. Na saka dutsen nan na riƙa buga ƙofar da shi. Ina jin mai gadin gidan yana tambayar waye, ne banza da shi. Yana buɗe gate ɗin ta ƙaramar ƙofa. Bakinsa ya buɗe da shirin magana. Na tura shi baya da ƙarfi na shigo gidan. Da idanuwa da nake kallon harabar gidan. Allah ya bani sa'a na hango Ma'u tsaye a jikin mota da shirin ta tsaf na fita. Ta dukar da kai tana duba wayarta. Ban jira komai ba, da sassarfa na fara takawa zuwa gare ta. Mai gadi ya biyo ne yana faɗin, "Baiwa Allah, lafiya?" Bai san da ba, domin rabona da gidan Ma'u tun haihuwa Alhaji Ƙarami. Hayanin mai gadi ya sa hankalin Ma'u ya dawo kanmu. Yadda take kallo na, na san ta yi mamakin gani na ne. Na dumfare ta da sauri, daidai ina fuskar ƙofar shiga falanta. A kuma lokacin mijinta Alhaji Mustapha ya fito, ina saba babbar rigar. Da alama tare za su fita da Ma'u. Kafin ya ƙara ni na riga shi ƙarasawa gaban Ma'u. Na saki jaka hannuna da mayafina lokacin da bakin ta ke motsi, na ji ta ambaci sunana. "Sadi?" Ban bari ta ƙarasa ba, saboda lokacin da na ganta ga ta a gabana. Sai na ji ɓacin ran da ni kafin na zo gidanta ya ninka sama da so 70. Ba tare da jira ba kawai na ɗaga hannuna da ƙarfi na kwashe ta da wani irin mahaukacin mari ta ɓangaren damanta, wanda sai da ta gicciya gefe cikin razana da firgici. A daidai lokacin da mijinta ya ƙaraso yana faɗin, "Sadiya ke ce ta a'a, subhanallahi." Sai maganarsa ta ƙare da kiran sunan Allah. Ganin na sauke ma matarsa marin ɗiban mahaukaciya. Ganin yana ƙoƙarin ƙarasowa, yasa tana ɗagowa cikin mamaki da fada kunci. Na ƙara dagewa na sauke mata wani marin a ɓangaren dama. Da sai da waya hannun da ta subuce a ƙasa, ta ba da sautin ƙara. Kafin kuma ta yi wani motsi, na saka hannuwa na duka biyu na ɗago kafaɗinta, na yi gaba da ita. Sai kuma da ƙarfi na maida ta baya gam, na buga kanta da jikin motar da take tsaye a gefenta. Na ƙara ɗago ta na ƙara maida ta gam. Sannan na saka duka hannuwana na shaƙe mata wuya kamar zan kashe ta. Idanuwan da sun furfuto waje, tana riƙe hannuwana domin ceton ranta. Amma a lokacin bana ji bana gani. Burina kawai ne ma dukan mutuwan da gaba ko sunana aka ambata sai ta razana. Alhaji Mustapha ya yo kaina cikin tashin hankali. "Ke, ke, Sadiya, me haka?" Yake faɗa yana neman ɓamɓare hannayena daga wuyan Ma'u. Amma ina ya kasa. Domin sai na ji wani ƙarfi na shiga ta. Hankaɗe shi ne gefe ya taga taga kamar zai faɗi. Sakan mata wuya ne na jawo mayafin da yake jikinta na matse mata wuya da shi. Na ƙara jawo ta ta dawo, na sake maida ta na ƙara bugawa da jikin mota gam. Ban tsaya ba na saka duka hannuwa na dama da hauni, na riƙa yarfa mata marika kamar Allah ya aiko ni. Sai ga Alhaji Mustapha ya yo kaina shi da mai gadin shi, suna neman raba ni da Ma'u. "Ke mahaukaciya ce? ‘Yar uwarki ce fa." Ya faɗa lokacin da suka ƙwaci Ma'u daga hannuna. Tana bayan shi duƙe tana mai da numfashi. Mai gadi na gefe yana salati, shi kuma Alhaji Mustapha ni yake kallo, gani yadda nake huci kamar zakin da ya daɗe a dawa bai samu abinci ba. "Me yasa me ki? Me dai miki zaki zo har cikin gidanta kina dukan ta? Kin san me kika yi?" Ni tsaye ban yi masa magana ba, sai ya juya yana duba Ma'u, yana yi mata sannu. Ya miƙar da ita tsaye, fuskarta ta yi ja da shatin hannayena. Idanuwan da sun yi ja, sai kuka. Ni kuma ina kallon ta tana kuka ina ji a raina bata daku ba. So ne ne mata dukan da ba za ta iya ma magana ba. "Sadiya, me ne miki? Ni ce fa Ma'u ‘yar uwarki." Sai na ji kamar ta jona min shokin a jikina. A fusace na nuna ta da yatsa ina faɗin, "Ke dai Ma'u wallahi ke tsinanniya ce." Gaba ɗayansa suka zuba min ido. Ita ko sai ta fashe da kuka tana nuna kanta. "Me kike kira da tsinanniya, Sadiya? Kin wuce tsinanniya, ke sheɗaniya ce. Ya ishe ki haka fa Sadiya, ina ganin girman ki." A fusace nace, "Ka daina, ka daina gani daga yau. Ba ruwanka akan wannan maganar. Ka matsa gefe, ba da kai nake yi ba. Matata ce Asma'u, baki da hurumin da zaki zo gidana kina tsine mata." Sai na kalle ta tana kuka kamar mutuniyar ƙwarai.
Kafin na nuna ta da yatsa ina faɗin, "Ma'u, Allah ya tsine miki albarka, munafuka, munafuka mai fuska biyu. ‘Yar uwarki ce fa yake tsine mawa," ya faɗa yana mai daka min tsawa. Ni ma fusacen a tsawancen na ce, "Ni ba ‘yar uwata bace ba, domin na raba jini da ke tsakanina da ke har abada. Domin abin da ta yi min jini na ba zai taɓa yi min shi ba, kuma ki sani wallahi sai hukuma ta shiga tsakanina da ke, Ma'u." Sai ya kasa magana ya tsaya yana kallo na. Me ya faru? Ka tambayi annamimiyan matarka wacce ba ta ramin ta sai dai ramin wani. Sai kawai ya fara lalubo waya daga cikin aljihun rigar shi, lokaci ɗaya na faɗin, "Ni dai ban san me ya faru ba, amma bari na kira injiniya." Mai gadi ko mai gidan ya ce ya tafi abin shi, amma yana daga can gefe yana kallon abin da yake faruwa. Hankalin shi ya tafi ga kiran waya na shan mace shi na ƙara yin kan Ma'u. Wannan karan ta so kare kanta sai muka fara kokowa. Amma duk da haka sai da na cire mata ɗan kwalin kanta, na damƙi shegen gashinta mai kama da hammatan ɗan iska. Na fara ja, sai ta fara ihu. Da gudu ya rugo ya shiga tsakaninmu. Burina kawai na ban Ma'u taban da duk lokacin da ta kalle shi, sai na faɗo mata a rai. Shi ya saka na dinga waige-waige ina neman dutse ko sanda na rutsa mata kai da shi. Ta haka ne ya samu damar saka ta a cikin mota ya rufe. Na ɗauko dutsen da na gan shi a can gefen, na riƙa bugun gilashin motar da shi. Shi kuma baya son riƙe ni sai dai yana karewa, kuma yana kiran sunana yana faɗin na shiga hankali na. Ita kuma tana cikin mota tana kukan munafunci, amma na ga lokacin da ta yi min wannan murmushin nata. Ita a tunanin da ta yi nasara ne, ƙarya take yi, ba ta yi nasara ba sai ma faɗuwa. Wallahi yau dubinki ya cika Ma'u, daga yau ƙarshen ki ya zo, domin sai na tabbatar da kowa ya san wace ce ke. Ki yi haƙuri, kuma me ya fara a zauna a tattauna. Na kalle shi da jajayen idanuwa na kafin na ce, "Shari'a ce za ta shiga tsakanina da matarka." Ina magana yana kiran waya, sai ji ne yana cewa, "Injiniya, ga matarka a gidana ta zo tana jan Asma'u da faɗa." Ban san me ce masa ba, na ji dai ya ce sai ya zo, ni kuma na kasa na tsayi. Na ce ko ya fito da Ma'u ko na fasa gilashin motar ni na fito da ita. Haba Sadiya, ki nutsu mana. Yadda ta haifa min da rashin nutsuwa ni ma wallahi sai na haifa mata da fiye da abin da ta yi min. Shi dai ya babbake bakin ƙofa yana ta bani haƙuri domin ya ga yadda nake a rikice zan iya aikata duk abin da na ga dama. Da mara na ci da mayafin jikina ina girgiza kamar zan bi iska. Shi fa ya tsorata ya ɗauka ina da aljanu ne. Hamma Umar ta tsorata kuma ta bugu domin har fuskarta ta kumbura. Da dai na tuna idan yallaɓai ya zo zai hana ni ƙarasawa ofishin 'yan sanda, ya sa na karɓi jakata da Alhaji Mustapha ke miƙa min tun ɗazu ban karɓa ba. Sai da na karɓa sannan na ce, "Mu haɗu a gaban hukuma." Ya biyo ni na ce min injiniya na hanya, ne banza da shi. Mai gadi tun kafin na ƙaraso ya buɗe min ƙofa. Ina fita sai ga mota yallaɓai na ƙarasowa. Ina ganin shi sai na juya na nufi ɓangaren yamma. Shi kuma da sauri har da gudu ya fito. Ya taka yana bi na lokaci ɗaya yana kiran sunana. Allah ya sa layin ma ba jama'a, da mun zama 'yan kallo. Sadiya, Sadiya, magana fa nake yi miki. Ki tsaya dan Allah. Ban saurare shi ba, sai da ya gudu ya sha gabana. Na kauce masa zan wuce, ya riƙo ni da ƙarfi yana kiran sunana. Ka bani hanya na wuce ko? Na faɗa ina masa wani kallo da jajayen idanuwana. Da ina da tabbacin yanayin da ya gani ya daɗe bai gani a cikinsa ba. Ina za ki je? Kin gani ke kuwa? Sai dai ya faɗa na kalli kaina da ɗamara, kamar wata ‘yar dambe. Sai na warware mayafin na yafa a kaina, amma yallaɓai ya ƙi sakina. Ka sake ni na ce ko? Na faɗa a fusace ina kuma ƙoƙarin ƙwace kaina. Amma riƙon yallaɓai ba na wasa ba ne, na kasa. In na sake ki ina za ki je? Ofishin 'yan sanda, na bashi amsa ina huci. Kafin na ci gaba da faɗin, wallahi ba zan ƙyale duk wanda ya nemi ya tozarta ni ba. Sai hukuma ta bi min kadin ƙazafin da suka yi min ni da zuri'ata. Na ƙara shi faɗa ina fashewa da kuka. Sai ya riƙe ni a jikinsa, amma ina ta fizgewa ina faɗin ya sake ni, domin ni ba zan ba wannan maganar ba. Naji, ni ma ai ban ce ki banta ba. Mu je ki shiga mota mu je police station ɗin tare da ke. Sai na kalle shi sai ya gyaɗa min kai yana ƙara riƙe duka hannuwana yana jinjina min kai. Ban san me ya saka ni yadda da shi ba, na bi shi zalau-zalau har bakin mota. Ya buɗe ya saka ni a ciki ya rufe, sannan ya taka ya isa bakin gate ɗin gidan Alhaji Mustapha. Bai shiga ba, amma shi ya leƙo sun yi magana. Ba daɗewa ya dawo ya buɗe mota ya shiga. Ya tada ita ya yi reverse, muka bar layin. Tunda muka fara tafiya nake kuka, kuma da ƙarfi, ina yi har da jiniya bai kuma hana ni kukan ba. Ni ma za ta tozarta? Ni yaya ka za ta kalli idanuwa na ta ce dangin uwata dangin asiri ne? Ki haƙuri, yallaɓai ya faɗa a madaidaici. Gashi sai kiran wayarsa ake yi bai ɗauka ba. Yusuf, lokacin da aka ce min matarka za ta zo ta zauna da mu, me na faɗa maka? Ba sai da na ce ina tsoron wani abu kai ya faru daga baya ba? To yau ni matarka ta saka mu da sharri sakamakon alherin da na yi mata. Ita wai ita ce tana gidan ƙanwar mamana ta kawo min asiri. Ita ce fa ta faɗa haka, yallaɓai. Na ƙara shi faɗa ina kallon shi ina kuka har da majina. Ita Saudatun ce ta ce haka? Ya tambaya cikin mamaki.
Abin da ya fi min ciwo, Anti Bahijja ta zubar da abincin da na kawo mane ne. Ta ce ba zan kashe muku uwa kamar yadda na so na zubar mata gimbiya cikin jikinta ba. Yusuf, a zamana da kai na taɓa kwatanta wani abu na cutarwa a gare ka ko ƴan uwanka? Baki taɓa ba, Sadiya. Na taɓa zagin su? Na taɓa musu wani abu na rashin ɗa'a? Tsakaninmu sai girmamawa, amma yau duk alherin zaman shekarun aurena da kai ya koma na sharar da ƙazafi. Ki daina kuka don Allah, Sadiya. Raina na ƙara ɓaci. Ya faɗa cikin wani yanayi, yana kuma gudu a mota sosai. Daga gani ranshi yana ɓace ne. Yusuf, yau fa Anti Bahijja ta ce min bata ga abin da aurena da kai ya tsinana maka ba. Ta ce wai na wanke gabana na baka kasha, na mallake ka. Shi ya saka na shiga na fita zan liƙa mu kawo Abba ɗiyar yayata, saboda shi ma a mai da shi shanyayye kamar ka. To ina ruwanta in kin shanye ni, sannan uban wa ya faɗa musu labarin kawo da Marwa? Ina kuka na ce, munafuka Ma'u ce, shi ya saka na ce maka sai na haɗa su da hukuma. Ban ɗauka haka take ba, Ma'un nan ta bani mamaki. Ya faɗa cikin ɓacin rai kafin ya ci gaba da faɗin. Me yasa baki kiran da abin ya faru ba? Kin san dai ba zan zira ido a ci miki mutunci ba. Duk wanda ya ci miki mutunci tamkar nawa mutuncin ya ci. Na kasa magana sai kuka kawai nake yi. Ina faɗin ya kai ni ofishin 'yan sanda. Ki yi haƙuri mu koma gida a zauna a yi magana. A fusace na ce, ba zan zauna da kowa ba Yusuf, hukuma ce za ta tuhume su. A'a. To ka sauke ni na tare a daidaita. Na ce a'a, ya faɗa a fusace cikin tsawa, kamar zai dake ni, daga gani ran maza ya ɓaci. Babu wani hukuma, ni nan zan tsaya miki, sai na ji dalilin wannan azabin cin mutuncin. Ki daina kuka, ki bar min komai a hannuna kawai. Ni dai a'a, ka bari na kai su ƙara. Na ce a'a, ba za ki bi umarni na ba ne, Sadiya? Ya hayayyaƙo min kamar zai dake ni, sai na yi shiru. Ko bai ki yadda da ni ba ne? Ko domin an taɓa hijjina yayata sai na zauna da zira ido a ci zarafinki? Ba zan ba wannan maganar ba sai na ji dalilin wannan tozarcin. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, sai na tada mu duk wanda ya sallata ruwa a cikin miki zarafi hankali shi ma. Ya faɗa a fusace, har yana dukan stiyari. Duk fusata ta sai da na koma na shiru saboda na ga yallaɓai ya harzuka. Dama yakan daɗe ran shi bai ɓaci ba, in kuma ran shi ya ɓaci to ba shi da kyau. Sai na koma gefe ina mai da numfashi ina jira ajiyar zuciya. Na mai da ke gida ko gidan Alhaji? Mu je gidan ya Aina. Na faɗa ba tare da wani tunani ba. Sai ya shiru bai yi magana ba, ana ta kuma ci gaba da kiran wayarsa. Ni ne, ina tare da Sadiya. Zan tafi gidan yanzu insha Allah. Na ji yana faɗa. Sai na ɗaga kai na kalle shi. Yana waya ne, kuma ne nan da ya ambata ya saka na gane da ita yake waya. Ni na gidan yayarta zan kai ta. Yanzu zan dawo gida. Ki kuma sanar da Bahijja ba Sadiya ta tozarta ba, ni ta tozarta. Na kuma gode mata. Sai na zo. Ya faɗa kafin ya kashe wayar. Haka muka yi tafiyan nan shiru, ina ta sauke ajiyar zuciya. Shi kuma yana ta tsula gudu. Ba da daɗewa muka iso gidan ya Aina. Ya sauke ni kuma bai ce min komai ba. Ya juya mota a fusace ya bar layin. Ni kuma na taka na shiga gidan ya Aina da sallama cikin muryata da ke shaƙi, saboda kukan da na shaƙa kamar an yi min mutuwa. Na shiga gidan ya Aina ko gani ba na yi saboda tashin hankali da damuwa. Tafi nake ina jefa ƙafafuwana ba tare na san inda za su faɗa ba. Ya Aina na hanga a ɗan ƙaramin madafin da ke tsakar gida. Sai ƙannen Marwa na gefen ɗakinta a kan tabarma suna cin abinci. Ko sallama ma ban yi ba, ni dai kawai na shigo. Kuma na dumfari ɗakin ya Aina. So nake yi na samu waje ni kaɗai na fashe da kuka. Na yi kuka mai ƙara mai sauti. Ko zan ɗan ji sauƙi-sauƙi na abin da yake taso min daga ƙasan zuciyata. La, mama, ga Umma Sadiya. Na ji wani cikin yaran da ya faɗa. Amma ba zan iya gane ko waye a cikinsu ba. Ni dai ƙafafuwa nan taka suka shigar da ni falon ya Aina. Sannan lokaci ɗaya na zube a saman kafet ɗin ɗakin tare da fashewa da kuka mai sauti da har a tsakar gida ana jiyo kuka na. Da gudu ya Aina ta shigo, ina jin salatinta. Inna lillahi, me zan gani, Sadiya? Ta faɗa lokaci ɗaya tana zama kusa da ni. Ta saka hannu ta ɗago ni tana mai kiran sunana. Sadiya, ke Sadiya, me ya faru? Take faɗa cikin tashin hankali da damuwa. Ban buɗe idanuwa na ba, amma na ɗora kaina a saman jinyarta ina ci gaba da rera kuka na. Sai na ji kamar jikina yana wani irin yam, tsikar jikina sun tashi yam. Zuciyata na ji ta buɗe. Ina so ne kuka mai yawan da na daɗe ban yi irin shi ba. Sannan jina a saman cinyar ya Aina ya ƙara raunana raunina. Da ya saka na ji kamar tsawon shekaru ban samu kafaɗar da zai tallafe ni ba. Shi ya saka na daɗe ban yi kukan da nake jin yau yana tahowa daga ƙasan zuciyata ba. Kai, ku koma ku ci gaba da cin abincinku, na ji tana faɗa. Sai na ɗan buɗe idanuwana da suka kumbura saboda kuka. Sai na gansu sun yi jere a bakin ƙofa suna kallon mu. Maganar da ya saka suka fara fita ɗaya bayan ɗaya, amma fuskokinsu dankare da mamakin gani na ina kuka. Sai da suka fice sannan ya Aina ta ƙara mai da hankalinta a kaina. Sadiya, me yake faruwa ne? Nan ma ni mata shiru ina ta kuka.
Hawaye da majina na zuba lokaci ɗaya. Ko wani abu ya faru tsakaninki da baban su Jidda ne? Sai na ƙara ma kuka na volume, amma na kasa magana. Sadiya, ki bi kukan nan, ki yi min bayani. Duk kin ɗaga min hankali. Ina shishshika na ce, ki banni ne kuka ya aina, ki banni ne kukan da zuciyata za ta samu nutsuwa. Na ƙara shi faɗa ina mai ƙara fashewa da kuka. Sai ta ƙyale ni ina ta kuka na, amma ta saka hannunta guda ɗaya a bayana tana bugawa, alamar lallashi. Mun fi ƙarfin sama da mintuna 20 sannan kukan ya fara ɗaukewa, sai shishshika da kuma jan majina. Sadiya, me ke faruwa? Ta faɗa tana kallo na daidai lokacin da na tashi daga saman cinyarta. Ina faman goge hawayena da ɗan kwalina da ya zame daga saman kaina. Ya aina, Ma'u ta ba da gudunmawa an tozarta ne yau a dangin su Yusuf. Ma'u kuma, ya aina ta maimaita sunan cikin mamaki. Kawai sai na ji sabon kuka ya taso min. Ina kukan ina labarta ma ya aina abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An taɓa yadda ta ci min mutunci, ta kira da dangin bokaye da asiri. Ta ce aurena da Yusuf ba ta ga amfanin shi ba. Ya aina, wai ni suke zargi da ƙoƙarin zubar da cikin amaryar yallaɓai. Duk ta dalilin Ma'u, domin ita ce ta ba su damar duk abin da suka yi min ya aina. Na ƙara shi faɗa ina gunjin kuka da ƙarfi, saboda sai na ji kamar a lokacin ma abin yake faruwa. Inna lillahi, ita ma ce ta aikata haka? Amma ta bani mamaki matuƙa, ban taɓa tunanin haka daga gare ta ba. Ba in ina cewa munafuka bace sai a riƙa ganin laifi na ba. Yanzu dai kun yadda ko? To Ma'u ta daɗe tana cin dunduniya ta a dangin yallaɓai. Ta daɗe tana son rana irin ta yau ta faru, sai yau burin ta ya cika. Na faɗa ina goge idanuwana da hannuna kamar wata yarinya. Ya aina ta kasa magana, saboda lamarin da ya zo mata cikin bazatan da bata taɓa tunani ko tsammani ba. Salati kawai take yi tana ɗaukowa tana direwa. Ma'u ce ta je ta faɗa wa Anti Bahijja dangin mahaifiyata ‘yan asiri ne, sannan ita kuma amaryar yallaɓai ta ƙara da cewa tana gidan ma inda Mariya ta kawo min asiri. Sannan kuma ta ce yadda na gama shanye yallaɓai haka nake so na cusa wa kawo Marwa domin shi ma a shanye shi da asiri, tunda mu ‘yan nagada ne ba na haya ba. Na shiga uku ne aina, aina suka ji labarin Marwa? Ko shi abin ne ya faɗa? Ma'u ce ta faɗi maganar, ita kuma ya farca ce ta faɗa mata. Ba ina faɗa muku munafuka bace ba kuna ganin kamar ban da haƙuri ba? Ni kaɗai na san wace ce Ma'u da kaidinta. Na faɗa ina mai ɗaura ɗankwali na rufe kaina. Kukan ya tsaya, amma zafin da yake cikin zuciyata ya kasa raguwa. Ma'u? Lalle ko Ma'u ta bani matuƙan mamaki. Ta faɗa tana mai yin tagumi cikin ɗimuwa. Alhamdulillah. To yanzu ga gida. Nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 53. Ku ci kasancewa ta Tsakar Gida, ku tula da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.